Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurari. Za a saurari karatu kenan a bisa matsalar ƙabalu da sadalu wanda Maulana Ashek Dr. Malam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya zai gabatar sakamakon abokin tattaunawarsa Ashek Mallam Abubakar Khamis Sharifu bai samu halartarwa a cikin wannan gida na Alhaqqu min Rabbik. Insha Allah, don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar shugaban matasan kafi Sheikh Mallam Hussein wanda aka fi sani da tawaye 94640048. Ayi sauraro lafiya. A karankumullahu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. To in wa a gurguje na ga har ƙarfe 10 ta yi, wato ƙarfe 8, kuma Malam Abubakar bai samu ya bullo ba. To insha Allah ta'ala za mu yi amfani da wannan dama. Ba karatun zan yi ba dan kar a ce ko na yi karatu, zan ɗan yi kulasar abubuwan da muka huce domin yau muke niyyar za mu rufe karatun gaba ɗayansa. Za mu yi kulasar karatukan na magabatar gabaki da muka yi insha Allah a taƙaice ba tare da tsawala ba, kafin malam ya fito sai mu tsora karatu. Yan uwa, kamar da muka faɗa, wato wannan matsala ta kabazu da sadalu matsala ce wata ke khilafiya tsakanin malamai, wanda abin da ya sa malamai suka samu saɓani rashin samun hadisin da ya inganta daga ma'aikin Allah wajen ɗora hannu ɗaya kan hannu. Amma duk malamai sun yi ijma'i akan saka hannu a sallah, shi wannan bai da saɓani, muttafaqun alai, ya inganta, ma'ana tabbatar ga manzon Allah. Kar a ce gani daga bakina na faɗa, zan ɗan muku kulasar hadisan kabalu gaba ɗayansu a taƙaice da maganganun malamai a kansu. Kar a ce ni ne na faɗa, ku koma Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali. Idan kuka leƙa wannan littafi juz'i na 4, ɗaba'a ta Daru Ibn al-Jawzi, shafin takara na 300, wato a na 332, za ku ji bayan ya ka hadisin na Bukhari na kana nasu yi umaruna an yaba ar-rajul al-hadisi zuwa ƙarshe, sai Imamu Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa wato walaysa fi sahih al-Bukhari fi hadha al-babi ghayra wato hadha al-hadith. A cikin sahih Bukhari in banda wannan hadisin babu wani hadisi. Yace kuma wala fi sahih Muslimin ghayra hadisi Muhammad ibn Juhada. Yace a cikin sahih Bukhari ba, a cikin sahih Muslim ma babu wani hadisi in banda hadisin Muhammad dan Juhadata. Ya ambata hadisan gabaki ɗaya, sai yace wa fil babi, bayan ya koro hadisan na kabalu, ga na Bukharin ga na Muslim gaba ɗaya, ya kawo wasu daban irin na su Tirmidhi na suwaye. Sai Ibn Rajab ya ce kai tsaya, bayan na ɓata kai na lokaci ba. Wa fil babi, a wannan babin yace a hadisun kasiratun, akwai hadisai masu yawa, amma la takhlu asaniduha min maqalin, duk hadisan babu wanda ya tsira daga ainihin wato suka daga ɓangaren malaman hadisi, ma'ana babu hadisin da ya inganta gabaki ɗaya. La takhlu ahadithuha min maqal. Ibn Rajab yace a matsayin sa ne mai yin sadalu kuma mai kabalu kai kuma alhambali, yace gaskiya babu hadisin da ya inganta akan kabalu, akwai hadisi sun zo da yawa amma babu wanda ya inganta. Yanzu Ibn Rajab al-Hanbali. To za mu yi muku kulasar hadisan gabaki ɗaya. Bari mu fara daga gida. A ruwayar farko uwa waɗanda ainihin wato masu ɗora hannu ɗaya kan hannu suke kawo hujja da ita, bari mu fara daga abin da ya zo a cikin Muwatta ta Imam Maliku, saboda na ga yadda malamai suke ta abin nan. Ga ruwayar a cikin Muwatta ta Imam Maliku, a kamar yadda kuke gani ga tana a gabana. Imam Maliku yake cewa حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم ابن أبي المخارق البصري أنه قال: من كلام النبوة: إذا لم تستحي فافعل ما شئت، ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة، يضع اليمنى على اليسرى، وتعجيل الفطر والاستيناء بالسحور. تونا حديثي. قال ابن عبد البر حكومة التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد، جزء هدو، عفوا جزء فرقو كي شاف انتقل على 60 دي طبعة وزارة الأوقاف وشؤون الإسلامية المغرب. ذاك يجي ابن عبد البر هنا cewa wato wa innama روى مالك عن عبد الكريم ابن أبي مخارق وهو مجمع على ضعفه وتركه. Yace bari ku bari dai Ni Ibn Abdul Barr ina ce muku Imam Maliku ba san bai aka ya dai ruwaito daga shi wannan Abdul Karim kin wannan, amma Abdul Karim mujma'un ala da'afihi wa tarkihi, duk duniya ta haɗu akan da'ifi ne kuma an rabu da shi, maganar shi ba kawai bace, hadisin shi matruk ne. Yace da annahu lam ya'rifuhu idh lam yakun min ahli baladihi wa kana husn as-simt was salah fa gharrahu dhalika minhu. Yace dan rudan Imam Maliku yayi, shi ma Maliku bai gane shi ba sai daga baya ya rudi Maliku har karɓa hadisin shi. Wannan shine Ibn Abdul Barr ya tabbatar da wannan ruwaya bata inganta ba, hatta daga Maliku da kansa yayi nadama daga baya ya ga wannan bawan Allah shi yaudarar sa yayi. To kun ji matsayin ruwaya farko yan uwa. Az-Zurqani a cikin Sharh Muwatta juz'i na farko shafin takara 284 taba'a ta Matba'at al-Khairiyya yake cewa bayan ya kawo wannan hadisin sai ta ai qala fi tamhid da'ifun matrukun bi ittifaqi ahli al-hadith. Al-Imam ad-Dani shi ma a cikin littafinsa al-Ima ila atraf ahadith kitab al-Muwatta juz'i na 5 shafin takara na 51 taba'a ta Maktabat al-Ma'arif lin nashr wa at-tawzi' ar-Riyad anan kenan. Shi ma bayan ya ka hadisin sai ya ce wa Abdul Karim hadha da'ifun matrukun lam yukhrij Malik fi muwatta'ihi عن أحد أشهر بالضعف منه لقيه بمكة وكان لا يعرفه قبل فغره سمته. Shi ma Imam Malik haida shi sai ya ruɗe shi ya ba shi hadisin shi ba tare da ya san da shi ba. Har zuwa ƙarshen da yake cewa wa qala ya ibn Shirahbil sami'tu an-Nasa'i yaqul kullu man rawa anhu Malik fa huwa bi manzilatihi indahu inda Malikin fi thiqati illa Abdul Karim. Yace banda Abdul Karim, amma shi wannan ba mutumin kirki bane hatta a gurin Imam Malik. Har zuwa ƙarshe da haka duk malamai sun tabbatar da maturuki ne mujma'un ala da'afihi. Kun ji ruwayar farko yan uwa, malaman musulunci sun haɗu akan cewa bata inganta wannan ruwaya ba zuwa ga manzon Allah. A sai ruwaya ta biyu wanda Imam Malik ya fitar a cikin muwattarsa, Imam Bukhari ma ya fitar a cikin sahihinsa. To bara mu takaita ta malami guda ɗaya ta Imam Maliku, duk malaman wato Malikiya gaba ɗaya musamman su Imam Dani su wane ne, Ibn Abdul Barr kansa ya nassanta cewa mawqufi ya ce bata kai ga manzon Allah ba. Imam Ibn Abdul Barr a cikin at-Taqassi ya ce mawqufatun ba riwayar annabi bace. Duk malaman Muwatta sun haɗu akan cewa ba riwayar annabi bace wannan. Ta Sa'ad dan Sa'ad annan nasa kanu umarun ta cikin Muwatta. Malaman Muwatta duk sun tabbatar da cewa wanda suka yi shurahun Muwatta mawqufiya ce wannan. Ibn Abdul Barr, al-Imam Dani a gaye da suna duk gasu nan dai gabaki ɗaya. Bara mu takaita ga Bukhari. Bukhari shi ma ga shurahun su Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari na juz'i na 4 shafin takara na 331 yake cewa هذا الحديث في الموطأ ليس فيه ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. وانا حديث أنا أتكلم موطأ كي بخاري أما باب أنبتن النبي، وإنما قال فيه قال أبو هازم. حديث كو سأكي أبو هازم ne ya faɗa sai ni ban sani ba. Yace walam yadhkur an-nabiy, Abu Hazim ma bai taɓa ban ce amma ko annabi ne ake faɗin wannan abun, bal gare su ne ko abun. Yace wa kaza ra'aynahu fi Muwatta al-Qanabi, kuma haka muka ga wannan hadisi ma Muwatta ta Qanabi ba su ce ba hadisin ya kai ga annabi, bal ya tsaya ne a lokacin tabi'ai da sahabban wannan. Yace da haka wa huwa allazi kharaja anhu al-Bukhari, shi kuma Qanabin nan anan ne ma Buhari ya hudda hadisin a gurin sa, da haka ba hadisin annabi bane, shi ma Buhari wahami ne ya ɗauke shi ko kuma tadlisi, wallahu a'lam. Da haka ba ta buƙata bata lokaci, dama wanda aka kama sunan annabi ita muke buƙata domin mu yi dirbikiya akan ta muga ingancin ta ko rashin ingancin ta. To wannan malamai sun haɗa kan cewa ba ta kai ga annabi ba, dama maganganu ne kawai na ainihin wato kanzan kuregi, wannan ba ta buƙatar ɓata lokaci ita wannan ruwayar. Wannan ta biyu kenan. Sai ruwaya ta uku. Ruwaya ta uku ita ce ruwayar da Imam Muslim ya ka a cikin sahihinsa ta hanyar Wa'ilu dan Hujr daga Alƙama da bauraren bawansu. To ita wannan ruwaya ta fi kowace ma matsala, dan malamai sun yi hukunci akan cewa tana da ittirabi sanadan wa matnan. A ruwayar nan ta Wa'ilu dan Hujr, bara mu kewaye ku da ainihin wato hanyoyinta gabaki ɗaya. Ta zo ta hanyar wajen mutum biyar, in ƙara muku ma ta hanyar mutum shida. Ta zo ta hanyar mutum shida. Na farko Wa'il ɗan Hujr, ruwayar nan tasa ta zo ta hanyar Alƙama ɗan Wa'ilu. Sannan na biyu akwai Abdul Jabbar ɗan Wa'ilu. Na uku akwai Maulan Lahum.
Na huɗu akwai Abil Ambas. Na biyar akwai Asim ɗan Kulayb. Na shidda akwai Abdurrahman, wato a shi kuma wannan ko da ke shi wayarsa babu zancen kabalu, da aka ita wannan za a ajiye ta. To amma waɗannan mutum biyar kin su ne suka kawo da ruwayar kabalu ko wada'u. Me ya inganta kai? Mutum na farko Alkama ɗan Wa'ilu da Abdul Jabbar ɗan Wa'ilu. Bayani ya gabata dama mun hasko muku tun wancan karatu, mun tabbatar muku Ibn Ma'in da Imam Bukhari da sauran malamai, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Zahabi, duk sun tabbatar da ruwaya ce wannan maqtu'iya, ba ta kai ga babansu ba, munqati'a ce dan ba su yi ga babansu ba. Kun ji ruwaya farko kenan zuwa ga Wa'ilu daga Alqama da Abdul Jabbar, dukkan su gaba ɗaya malamai, Yahya dan Ma'inu, Imam Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Zahabi wa gairihim, duk sun tabbatar ruwaya ce munqati'a, ba ta kai ga babansu ba, dan ba su ji daga babansu ba. Na biyu shine maulan lahum. Shi wannan maulan lahum kin da Imam Muslim ya faɗa, to malamai suka ce fa majhulun la ibrata fihi, shi majhuli ne, har yau har gobe ba a san waye shi ba, duk malaman tarjuma ba san shi ba, to kuma za a yi amfani da ruwayar majhuli? To haka take a ruwayar Imam Muslim, majhuli ne wannan maulan lahum kin wannan, ba a san shi ba, malaman tarjuma ba wanda ya san shi gaba ɗaya kakaf. Da haka ruwaya ce majhuliya wadda ba ta da ba a ma kallanta ita, wannan majhuliya ce, talifa ce, halakakkar ruwaya ce wannan. Na uku, a na huɗu kai, shine Abil Ambas. Abil Ambas kamar da Tabarani ya kawo ruwaya tashi, Dara Qutni ya kawo ruwaya sa cikin sunan kinsa da dai sauransu. Amma abin da zai huta muku hankali shine ku leƙa cikin Tabarani ƙarƙashin ruwayar a Sheikh Al-Muhaqqiq Hamadi Abdul Majid As-Salafi. As-Salafi ba salafi da kansa bayan ya ka hadisin sai ce wa qad a'alla riwayatahu al-Imam Daraqutni bil ittirab sanadan wa matnan. Yace Imam Daraqutni ya tabbatar da wannan riwaya muttariba ce sanadan wa matnan, da matanin da isnadin gaba ɗaya ko ne rikitacce ne, bai da inganci. Wal muttaribu naw'un min ad-da'if fala yuhtaju bi. Da haka hadisi ne ke muttaribi bai halatta akan hujja da shi ba. Wannan kenan. Na uku shine Asim ɗan Kulayb. Asim ɗan Kulayb, dan haka a duk ruwayar Imam Muslim babu wanda ya tsira ko kuma yake da dama dama a gurin malamai kamar Asim ɗan Kulayb. Kin wannan ta hanyar Asim ɗan Kulayb zuwa ga Wa'ilu ita ce mafi inganciyar ruwaya zuwa ga Wa'ilu. To ita kuma wannan akwai madiga, akwai madaka, sai mun zo cikin karatu zan warware muku ita. Dan shi Asim ɗan Kulayb bai da matsala da yawa gurin malamai, tabbas ruwa shi za ta iya ɗaukan hasani tabbas, in ma bata ɗauke ta ba a sahihiya. To amma menene shi kuma ya tada kulle, shi ne mafi ingancin ruwaya zuwa ga Wa'ilu, amma shi kuma ya tabbatar da Wa'ilin nan ya dawo ya canza ra'ayi, ya ce wallahi annabi saka hannaye suka yi. Ita wannan ba zan fasa muku wannan kullen ba sai mun zo karatu. Wannan shine abin da inganta, abin da ya zo a gurin malamai game da ruwayar Wa'ilu ɗan Hujjar. Yan uwa, ruwaya ta huɗu ita ce ruwayar da aka kawo ta hanyar Imamu Ali dan Abi Talibin alaihi salam, bawan Allah aka yi ta cuccusa mishi. Ku biyo mu, za mu faiɗe muku ita dalla dalla. Ruwayar nan ita ma za mu baku abin nan kinta gabaki ɗaya, dirasar ta gaba ɗaya. Za mu baku dirasar ta riwayatan wa dirayatan. Ta zo ta hanyoyi biyar. Ruwaya kan Ali dan Abi Talibin akan nuna kabalu ko wada'u ta zo ta hanyar wajen mutane maza guda biyar. Al'awwal, na farko ta zo ta hanyar Abi Juhaifa daga Ali. Na biyu ta zo ta hanyar Abdul Aziz, ma'ana Ibn Sa'id, an abihi an Aliyin. Namiji na uku ta zo daga hanyar Jaririn Babbi. Na huɗu ta zo ta hanyar Uqba ibn Zuhair, ana cewa wai yuqalu Uqba ibn Dhabiyan, duk sunayen shi ne wannan. Hanya kun ji ƙofar tattariya kenan. Na biyar ta zo ta hanyar An-Nu'man ibn Sa'ad an Ali radiyallahu anhu. To bara mu kai muku su ta farko. Na farko, faqad rawa Ibn Abi Shayba fi musannafihi wa Abi Dawud fi sunanihi wa Daraqutni wa ghayrihim, dukkan su gaba ɗaya sun ruwaito ta hanyar Abi Juhaifa. Za mu fara ta hanyar Abi Juhaifa, bara mu ka zuwa Abi Dauda. Abu Dauda ga abin da ke so: haddathana Muhammad ibn Mahbub, haddathana Hafs ibn Ghiyas, عن عبد الرحمن ابن إسحاق عن زياد ابن زيد عن أبي جحيفة عن علي، وكما أن علي رضي الله عنه قال: السنة وضع الكف على الأكف في الصلاة تحت السرة. وليك ƙarƙashin hadisin Shu'aib al-Arnaut, wannan basalafi na kwanan nan, sai ya ce a ƙarƙashin hadisi ya ce isnaduhu da'ifun, Abdurrahman ibn Ishaq da'ifun. Imam an-Nawawi a cikin Tahzib, a cikin Sahihu Muslim ya ce da'ifun bittifaq. Malamai sun haɗu sun yi ittifaqi wannan ruwayar da'if ya ce muttafaqun. To ashe ba kare ba a cikin ruwayar, a cikin wannan ruwayar ba a kare ba, ba namiji ɗaya ba ne matsalar. Wa Ziyad ibn Zaid kin wannan ma majhul. Kun ji a cikin ruwaya ta farko kenan akwai majhuli ba kwata kwata babu shi, kirkire ne aka yi dan a tusa imami bawan Allah. Kuma na biyu Abdurrahman ibn Ishaq Wasiti sun yi ittifaki akan da'ifi ne. Hukuma Sahihu Muslim juz'i na 4 shafin ta 152, bayan ya ka hadisi za ku ji Imam Nawawi ya cewa wato Abdurrahman ibn Ishaq Wasiti da'ifun bi ittifaq, wa amma shaykhuhu Ziyad shi kuma nan fa majhulun. Ko daga cikin littafin suna Al-Kashif fi ma'rifati man lahu riwayatun fi kutubi sitta ta Imam Zahabi za ku ji ya kashi ya ce Ziyad ibn Zaid al-Aswai al-Asam an Abi Juhaifa wa anhu Abdurrahman zuwa ƙarshe ce la yu'rafu. To sai hanya ta biyu wanda aka bi wajen akakala Imamu al wannan ruwaya, ita ce hanyar da ta biyo ta hanyar Jariri Babbi. Jariri Babbi ruwaya shi ta zo ta cikin Musnad na Imamu Ahmad da Abi Dauda da ma wani wa'annan guda biyun duka sun kawo. Bara mu ɗauki lafazin Abi Dauda, yace haddathana Muhammad ibn Qudama yani ibn A'yun an Abi Badr an Abi Talut Abdussalam ibn عن ابن جرير الضبي عن أبيه قال: رأيت علي رضي الله عنه يمسك شماله بيمينه على الرسل فوق السرة. كلك من تحقيق شعيب الأرناؤوط أقرقشن حديث سيأتي إسناده ضعيف، جرير الضبي وابنه واسمه غزوان مجهولان. Yan uwa kun ji ta hanyar da ake bi ana tabbatar da ruwayar kabaduwa, kuma yan kabadun ne kun ji abin da suke faɗa da Jariru Dabbi da ɗansa dukkan su majhula ne, majhulai ne, babu wanda ya san su. Ashe ruwa ce ta kirkire ta ƙarya. Yace kai walaysa lahuma fil kutubi sitta siwa hadha al hadith zuwa ƙarshe. Albani ma ya kashi a cikin Da'if Sunan Abi Dawud a juz'i na 1 shafin takara 293 a lambar hadisi na 103 na sha na 120 daidai. Yace an Ibn Jaririn Dabbi qala ra'aytu Ali radiyallahu anhu idza ummati hadisi, sai ya ce wa hadha isnadun da'ifun rijaluhu thiqatun ghayr Jarir ghayr Ibn Jarir ghayr Ibn Jarir wa waliduhu falam yuwathiqhuma ghayr Ibn Hibban wa qad rawa zuwa dai ƙarshe suka ce duk wa'annan hadisin bai inganta ba. Imam Zahabi ya ka a cikin Almizan yace la yu'rafu, duk ba a san su ba. To wannan kenan. Hafiz shi ma ya zo ta hanyoyi daban-daban da haka dai zuwa ƙarshe dai a hadisin nan dai duk malamai sun tabbatar da bai kai ga Imamu Ali radiyallahu anhu ba. Sai hanya ta uku. Hanya ta uku ita ce wanda aka amsa daga Abdulaziz yani ibn Sa'id an abihi an Ali radiyallahu anhu, wanda wannan ruwaya ta zo a cikin Alkamil na Ibn Adi, Alkamil fi du'afa'ir rijal, juz'i na 8 shafin takara na 491, maktaba Ar-Rushd nashirun tarjama ya zuwa ƙarshe lambar hadisi yake cewa haddathana Ali ibn Isma'il ibn Ibrahim bin Riqa sana Amir ibn Sayyar sana Abu Sabah yani Abdul Ghafur ibn Abdul Aziz ya zuwa ƙarshe yace ana Ali ibn Abi Talib qala min an-nubuwa. Ku ji Allah wata irin ruwaya, wai min an-nubuwa التواضع والسكينة وأخذ العصا باليد وكثرة القناع ووضع اليمين على الشمال وتعجيل الفطر وكما وتعجيل الإفطار وتأخير السحور. ده كان ابن علي سيتي وعبد العزيز هذا الضعف على حديثه ورواياته بين. Yace wannan Abdul Aziz kin rauni akan hadisin shi da kuma ruwayoyin shi ma yace a bayyane yake ba kar ma ku bata hanku lokaci, wannan ruwa bata halitta ma a kalle ta. Yace kai wa huwa munkarul hadith, yace munkarul hadith ne, ku rabu da shi wannan.
Shirme ne. Ya ƙara kawo ce haddasa ibn Hammadin sanar Abbas an Yahya qala Abdul Ghafur huwa Abu Sabbah laysa hadithuhu bi shay. Ya haɗa mai yace ba kai bane wannan zero ne. Yace sami'tu ibn Hammad yaqul qala al-Bukhari, Bukhari ma ce Abdul Ghafur Abu Sabbah al-Wasiti tarakuhu munkarul hadith. Duk da ƙarar Bukhari da ce munkarul hadith. Sai hanya ta biyar wanda aka bi wajen ƙoƙarin alaƙa Imamu Ali wannan riwaya ta kabalu, ita ce hanyar Uqba ibn Zuhair, ko kuma ana cewa da shi Uqba ibn Zabiyan daga Aliyin. A tafsirin faɗin Allah ta'ala fa salli li rabbika wanhar, ko kuma tafsirin Ibn Kasir ma bahin bata kan lokaci ba, juz'i na 8 shafi 503, tsaba ta Daru Taiba lin nashi wa tawzi, yake cewa wa qila al muradu bi qawlihi wanhar wad'u al yumna ala al yusra tahta an-nahri yurwa hadha an Ali wa la yasihhu. Yace bai inganta ba a ce ɗora hannu ɗaya kan ɗaya a sallah, yace wannan ba gaskiya bane, bai tabbata daga alba. Hadisin nan kuma Dara Qutni ma ya kashi a cikin Sunan Kinsa juz'i na 1 shafi 608, tsaba ta Darul Ma'arifa Beirut Lebanon, lambar hadisi na 1084, yake cewa da ma wani shi yake cewa haddathana Muhammad ibn Makhlad sana Muhammad ibn Isma'il al-Hassani حدثنا وكيع حدثنا يزيد بن زياد عن ابي جود عن عاصم بن جابر zuwa ƙarshe. Shi ma yace ai ga abin da Ali yace wai a ƙarƙashin fasalli li rabbika wanhar. Al-muhaqqiq shine Sheikh Adil Ahmad da abokin shi Sheikh Ali ibn Muhammad, su ma ƙarƙashin hadisin ne suka ce wannan hadisin ba yaki ma isara a kansa a cikin ma'arifa ta wata hanyoyi daban-daban. Da haka wa qad hakama ibn Turkumani fil Jawhar an-Naqi ala hadha al-asr bil ittirabi sanadan wa matnan. Hadisi ne muttaribi sanadin shi da mataninsa, kama ku bata lokaci akan ku. Haka Abu Usama shi ma ya kawo wannan hadisin a cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba da ya kada isnadi ingantacce. Bayan ya ka hadisin sai yake cewa qala Abu Hatim ikhtalafa Hamadu wa Yazid ibnu Abi Ju'd. Da haka hadisin nan an samu saɓani akan shi tsakanin malamai guda biyu. Shi wancan ya ce Hamadu shi ya ce daga Asim Jahadari ya ce hadisin ne yake, shi kuma dan Zabiyan ya ce a daga Asim ne an abi shi an Uqba ibn Zabiyan, shi kuma Yazid ya ce a daga Asim ibn Uqba. Yace kai wa Uqba ibn Zabiyan haza ko majhulu, yace Uqban ko majhuli ne ba a san shi ba kwata kwata. Yace kai wala ma ki wala tarjumatul liwalidi Asim Jahadari wal hadisu kai zuwa dai ƙarshe ne. Yace kai hadisin da iya cikin al-ilma in kun biyo ni kai yanwa ilal na Dara Qutni shi ma ya ka hadisin, duk da ya kashi a cikin sunan, ya kashi a cikin al-ilalul warida fil ahadith an-nabawiyya, ya kashi ya sharba hadisin ya bige shi, hadisin bai inganta ba. To wannan hanya ta huɗu kenan. Sai hanya ta biyar. Sai hanya ta biyar. A hanya ta biyar ita ce hanyar da ta kan Nu'man ibn Sa'ad, shi kuma yace daga Ali shi ma ya ji. Wannan ruwayan hukuma cikin Sunan Dara Qutni juz'i 1 juz'in farko shafin takara 289, lambar hadisi na 1090 daidai, tsaba ta Darul Kutub al-Ilmiyya Beirut Lebanon. Za ku ji Dara Qutni yana cewa hadathana Muhammad ibn Qasim sana Abu Kurayb sana Hafs ibn Ghiyas an Abdurrahman ibn Saka عن النعمان ابن سعد عن علي أنه كان يقول إن من سنة الصلاة وضع اليمين على الشمال تحت السرة. المحقق شين مجدي ابن منصور ابن سيدي الثورية إسناده ضعيف. قلت يتي كيني ما ينتي عبد الرحمن بن إسحاق متروك، أنا عبد الرحمن كان متروك ne ya bata hanku lokaci. Yace qala al-hafiz fi talkhis, Ibn Hajar ma da kansa yace matrukul hadith ne. Yace bi tahqiqi kuleka cikin at-Taqrib ma yace da'ifun. Yace wa warada Ibn Jawzi fi ad-du'afa al-matrukin, Ibn Jawzi ma kai cikin ad-du'afa wal matrukun. In kun leka kai nake cewa a juz'i na biyu shafin takarda na 89 tarjama ta 100 ta 1850 daidai, yake cewa Abdurrahman ibn Sa'aq al-Wasiti kai a taƙaice dai majruhi ne, duk malamai sun haɗu akan majruhi ne, muttafaqun ala ba'fi. Ahmad dan Hanbal ya ce laysa bi shay'in munkarul hadis, yayi dan Ma'i ya ce da shi da Nasa'i sun ce da'ifun, a wani marra sun ce matrukun. Bayhaqi bayan ya ka hadisin shi ma ce kai a taƙaice shi ma Bayhaqi kansa ya ba a fa hadisin Hadisi ne da yake muttafaqun ala da'afihi wa tarkihi. Da haka duka dai hadisan gabaki ɗaya kun gani ta hanyar Adam Abi Talib ba su inganta ba. Sai ruwaya ta biyar, yan uwa, wanda ake cewa an so daga bawan Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mar yadda. To wannan ma ruwaya bata inganta ba, ga ta kamar haka za mu fiɗe muku ita. An amso ta hanyar mutum biyu zuwa kan Abdullahi dan Mas'ud. Mutum na farko shine Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Mas'ud, ɗansa kenan daga babansa. Ta biyu ta zo daga hanyar Abi Usman an-Nahdi an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Bari an fara diraya ta ruwaya farko. A wannan ruwaya ta farko ta zo ta a cikin Musnadul Bazzar. Musnadul Bazzar wanda aka wasan da Al-Bahr az-Zukhar. Al-Bahr az-Zukhar al-Ma'ruf bi Musnad al-Bazzar, juz'i na biyar, shafi 371, taba'a ta Maktabatul Ulum wal Hikam bil Madinati Munawwara, lambar hadisi na 2002. Yake cewa حدثنا أحمد بن سنان القطان قال نا إسماعيل بن أبانا قال نا من دلو عن ابن أبي ليلى عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبيه عن عبد الله، واللفظ ليحيى. Yace واللفظ لفظ يحيى ابن آدم قال رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم واضع شمالي على يميني فقال ضع يمينك على شمالك. قال بزار هيك وهذا الحديث لا نعلم رواه عن القاسم عن أبيه عن عبد الله إلا ابن أبي ليلى إلا فرقوكنا. To wannan hadisin Tabarani ya kashi ta hanyar Yahya al-Hammani, shi ma ta salamin dalu an zuwa dai ƙarshe. Hakan da Qutni ya kashi a cikin Atraful Gharaib wal Afrad da lafazin kana Rasul sallallahu ya akhudhu shimalahu bi yaminihi fi salati. Wa qala, ya ce garibun min hadith al-Qasim an abihi an jaddihi tafarrada bihi min dalu ibn Ali ibn Abi Talib an Abi qultu a nan kuma nake cewa هذا الحديث ضعيف جدا لا يجوز الاحتجاج به ولا الاعتبار به، لأن في سنده ثلاثة من الضعفاء. الأول أفرقو دفرقو أكو من دل ابن علي الأنزي من دل كنا نفرقو لك تذكر رواتو حديثنا بكارة أتكين ضعفاء الصغير ناس شاف تكران 239 ترجمة 578 لا كجات من دل ابن علي ضعيف. Ibn Hibban kansa ya kashe cikin Kitabul Majruhin min muhaddisin juz'i na biyu shafi na 363 tarjama ta 1062 yake cewa min dol ibn Ali azi hal zuwa ƙarshe. Yace wa kana marji'iyya min al-ubad illa annahu kana yafa'u marasil wa yasnadu al-mawqufat wa yukhalifu thiqat fi riwayati min su'i hifdhihi falamma salaka ghayra al-maslak al-udul wal aw al-mutqinin mimma la yanfaku anhu البشر من الخطأ وفحش ذلك منه عدل به غير مسلك العدول فاستحق الترك. ابن حبان كان سيامي hukuncin cewa maturuki ne. Ibn Jawzi ya ka cikin Abdul Matrukun ya tabbatar da maturuki ne. To da haka wannan dai kenan kaɗan daga ciki. Yayi dan mai ruwa ne Jawzi jani waye Ibn Hajar wa duk sun ce maturuki ne, wannan ruwa ta ce ba ta tabbata ba. Wannan kenan na farko. Sai namiji na biyu Abdurrahman ɗan Abi Laila, shi ma Bukhari ya ka cikin Abdulfa Saghir nasa za ku ji na ce Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Laila qadil Kufa ahadul fuqaha laysa bil qawi fil hadith, bai da ƙarfi. Ibn Jawzi ya ka. To a taƙaice dai kun ga da'ifai wajen guda uku suke cikin ruwayar nan. Sai namiji na ƙarshe shi kuma ku koma su'alat na Ibn al-Junayd li Abi Zakariya Yahya dan Ma'inu, juz'i na 1 shafin takarda 473, taba ta Maktabatu Dar bil Madinati Munawwara, namba ta 819. Za ku ja ce qala rajulun li Yahya ibn Ma'in wa ana li Yahya ibn Ma'in wa ana asma'u Abu Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud sami'a min abihi shay'an qala. Yahya dan Ma'in sai ya ce qalu, malamai sun ce la, bai ji ba, wala Abdurrahman ibn Abdullah, ko Abdurrahman dan Abdullah dan Mas'ud shi bai ji ga ubansa ba, babu wanda yi babansu. Me ziya ka a cikin Tahdhibul Kamal nasa Shi ma ya tabbatar da malamai sun ce a siƙa ne, amma bai ji daga babansa ba, domin yana yaro ya rasu. Wannan shine abin da ya ta'allaka da ruwayar Abdurrahman daga babansa dan Mas'ud. Kun ga ra'ifai guda uku a ciki, duk ba su inganta a karɓar ruwayarsu ba. Wannan hanya ta farko kenan, wannan ta je zuwa kan Abdullahi dan Mas'ud, kun ga bata inganta ba. Sai kuma hanya ta biyu. Sai hanya ta biyu ita ce ta Abu Usman an-Nahdi. Ku dawo da ni cikin Abu Dauda, ku ga za a tulbuɗe ruwayan nan. Abu Dauda ya kata da shi da waninsa, mana mu ɗauki lafazin Abu Dauda. Abu Dauda ke cewa haddasa Abu Ishaq al-Harawi, ko kuma mu ɗauki dai ruwayan a Ibn Majah, saboda shi yayi tasrihi da Hushaimu ɗan Bashiru. Sai ke cewa a Ibn Majah, sai ke cewa wato حدثنا أبو إسحاق الهروي إبراهيم بن عبد الله بن حاتم أنبأنا هشيم أنبأنا حجاج بن أبي زينب السلمي عن أبي عثمان النهدي عن عبد الله بن مسعود قال: مر بي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا واضع بيدي اليمنى على بيد اليمنى بيد اليسرى بيد اليمنى يسرى على اليمنى، فأخذ بيد اليمنى فوضعها على اليسرى. Wannan hadisin yana da illa ta huskoki guda, ta huskoki daban-daban. Huskar farko illar wannan hadisin, yan uwa, ita ce ta fuskar sanadi, ta biyu kuma ta fuskar matani. Amma ta fuskar sanadi bara mu gaya muku, a ciki akwai Hajjaji dan Abi Yusuf Alwasiti, Hajjaju dan Abi Zainab Alwasiti. Wannan kuleka wato Annasa'i ya kashi a cikin Addu'a wal Matrukun nasa. Nasa'i ya raunana shi na farko, iya cikin Addu'a wal Matrukun na Nasa'i, shafin takara na 93, tarjama ta 178. Za ku ja ta Hajjaj ibn Abi Zainab laysa bil qawi. Ibn al-Jawzi ya kai a cikin Addu'a Matrukun nasa, juz'i 1, shafin takara 193, tarjama ta 343, ya ce Hajjaj ibn Abi Zainab Abu Yusuf as-Sayfal al-Wasiti, qala Ibn Adi da'ifun. Az-Zahabi ya ka a cikin Lisanul Mizan, juz'i 1, shafin takara 462, yake cewa Hajjaj ibn Abi Zainab Wasiti, yace wa anhu Yazid ibn Harun wa Abdurrahman bin qala Ahmad akhsha an yakuna da'if al-hadith. Ibn Ma'id yace laysa bihi ba'as, Ibn Madina da'ifun, Nasa'i yace laysa bi qawi, Daraqutni yace laysa bi qawi wala hafizin. Uqayli ya kashi a cikin du'afa'u da dai sauransu, da haka da'ifi ne mujmauna la da'afi. Amma ta fuskan matani, wannan hadisin da ake dangana Abdullahi dan Mas'ud, bayan kun ga ta fuskar sanadi dai bai inganta ba, sanadin nashi gaba ɗaya ya take akan Hajjaju dan Abi Zainab, shi ko malamai dai sun tabbatar da da'ifi ne. To da haka ta fuskan matani ku tsayawa kuma ittirabi a cikin sa akwai ittirabin da yake tabbatar da ruwaya na bata kai ga Abdullahi dan Mas'ud ba, ƙarya ce. Abu na farko shine ya tabbata, ko kuma ce zance ya gabata wajen Ibn Majah da waninsa, cewa Abdullahi dan Mas'ud shine yace wai marra biyan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana wadi'un bi yadi al-yusra ala al-yumna, fa akhadha bi yadi al-yumna fa wada'a ala al-yusra. Kun ga a wajen Ibn Majah da Abu Dauda, shi Ibn Mas'ud kin ne yace wai marra biyan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana, ma'ana ni ne nake aikin, na dora na ɗaya akan ɗaya, da haka sai Annabi ya gyara mini. Amma a ruwayar Uqayli a cikin Du'afa duka ta hanyar tashi ce, ta hanyar tashi ce gaba ki da Addu'afa na Uqayli, juz'i ne 1, shafin takarda 283, za ku yi cewa min hadisi ma haddathana bihi jaddi wa Ali ibn al-Aziz qala haddathana Hajjaj ibn Minhal haddathana Hushaym an Hajjaj ibn Abi Zainab as-Sulami qala haddathana Abu Uthman an-Nahdi an Ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa zara rajulan wa huwa yusalli wadi'an yadahu al-yumna ala al-yusra, ko kuma yusra ala al-yumna. To kun ga ruwaya ta biyu, Hajjaji hemanta he dawo ce a'a, wani namiji ne wanda yake majhuli ko namiji ba shi ba, wani namiji ne wai yake sallah, Annabi ya gyara mishi. Imam al-Uqayli ya ce kai la mutaba alaihi, wannan hadisin a Hajjaji dan Abi Zainab bai da mutaba'a, kula da shi. Kuma duk ruwayan ta takaita ne akan Hajjaji dan Abi Zainab, kuma bai da mutaba'a, kuma ga ittirabi na tsiya. To haka al-muhaqqiq ma kansa da ya zo ƙarshe ce kai, kulasar zance dai kam a Hajjaju dan Abi Zainab ba mutumin ba ne da za a takaita da shi ko abin da ya kama da haka. Da haka ruwaya nan da ya kam bata inganta ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ba. To da haka itsirabi ne wanda yake kuma malaman ilimin hadisi sun tabbatar da cewa shi kansu ma yana bata hadisi, kuma balle ga mutumin kuma da'ifi ne dama. Mai manzuma yana cewa wa zu ikhtilafi sanadin aw matn muttaribun inda wahayil fan. Kai Shu'aib al-Arnaut kansa da ya zo ƙarƙashin hadisin, ku koma cikin Sunan Abi Dauda, za ku ya ce wa qad ikhtalafa alaihi fi isnadihi, ya ce farwa anhu an Abi Usman an Ibn Mas'ud anhu an Abi Usman hadi mursalan, warwa anhu an Abi Sufyan an Jabir kama marra mubayyinun fi ta'liqi ala al-Musnad. Zuwa dai ƙarshe ce kai wannan ruwaya wata na matsala. Shu'aib al-Arnaut kansa. Da haka Imamu Shaukani kansa Anil Awtar, kamar yadda Muhammad al-Khidr ibn Maya ba yake faɗa a cikin Ibrahim Naqab shafi na 35, ya ce Imam Shaukani ma Anil Awtar ya ce hadha al-hadith da'ifun, wa Shaukani min al-muntasirin al-muta'assibin lil-qabd wa qad i'tarafa bi da'af hadha al-hadith. Shaukani kansa duk ta'assubanci ya ce gaskiya bai tabbata ga Ibn Mas'ud ba. Assalamu alaikum yan uwa, sai ruwaya ta shida daga cikin ruwayoyin yan kabalu, ita ce ruwayar da aka dangana wa sahabin manzon Allah Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, wanda wannan ruwaya wato ta zo a cikin al-Imam Ahmad ya kata a cikin musnadikinsa, haka nan Tabarani ya ka a cikin wato al-Awsat kenan, Ibn Adi ya kata a cikin Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal da wasunsu. Bara mu takaita da ruwayar Ahmad, duk ruwaya ɗaya ta hanya ɗaya suka zo. Ku leƙa Musnad na Imam Ahmad juz'i na 23 shafin takarda wato na 314 a lambar hadisi na 1590 daidai, yake cewa haddasana Muhammad ibn al-Hasan al-Wasiti يعني المزني حدثنا أبو يوسف الحجاج يعني ابن أبي زينب السيقل عن أبي سفيان عن جابر قال مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم برجل وهو يصلي وقد وضع يده اليسرى على اليمنى فانتزعها ووضع اليمنى على اليسرى. وليك كركشي الشيخ شعيب الأرناؤوط تحقيق ده هو مسند كركشي نمبر حديث سيكي سوى إسناده ضعيف، الحجاج ابن أبي زينب الصيقل فيه ضعف. Al'arnaut ya ce hadisin nan bai inganta ba, rarrauna ne, Hajjaju da'ifi ne. Ya ce bayan da'ifi ne wa qad taraba fi isnadi hadha al-hadith, ya kawo mana isra'i, ya kawo mana matsala, ya kawo mana kwado, ya kawo mana kwado a takuɗe a wannan hadisin. Yace farawahu fi hadha al-isnadi min hadisi Jabir, ya ce ya kawo mana wannan hadisin daga wannan isnadin ta hanyar Jabir dan Abdullahi. Yace warwahu an Abi Usmana, sannan ya kawo mana ta hanya wai Abu Usmana ne halin da miki Abdurrahman ibn Null Nahdi an Ibn Mas'ud. Yace kai warwahu an Abi Usmana Nahdi mursalan, ya ce har lau sake cewa daga Abi Usman Nahdi mursalan. Yace to da haka wanda ya tabbatar da hadisi na muttaribi ne in ji Shu'aibul Arnaut. Wannan ita ce ruwaya ta biyar daga cikin hujjojin ɗan kabalu. Kun ga ruwaya cewa take muttaribatun sanadan wa matnan, da shaidarwa 'yan salafiya a Sheikh Shu'aib al-Arnaut. Sai ruwaya ta bakwai 'yan uwa, ruwa a hadisi na bakwai game da hujjojin 'yan sadalu 'yan kabalu kai suke cewa Imamu Tirmidhi ya ka hadisin nan a cikin sunan ɗinsa, Imamu Ahmad ya ka a cikin Musnad, Ibn Majah ya ka a cikin Sunan, Ibn Abi Shayba ya ka a cikin Musannaf da waninsu, dukkan su ta hanyar Simaku ɗan Harbu, shi kuma daga Kabisa ɗan Hulbu daga babansa. Bara mu ɗauki ruwayar Tirmidhi, ga ta a cikin Sunan na Tirmidhi juz'in farko shafin takara 292, lambar hadisi na 252 ke cewa haddathana Qutaybah qal haddathana Abu al-Ahwas an Simak ibn Harb an Qabisa ibn Hulb عن أبيه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤمنا فيأخذ شماله بيمينه. المحقق الدكتور بشار عواد كركشن حديث سيتي: إنما حسنه الترمذي والله أعلم لأحاديث الباب، وإلا فإن قبيصة بن هلب مجهول حكم بجهالته علي بن المديني والنسائي. Yace me yasa wai menene ya ɗauki Tirmidhi yake ta hadisi na haka ne? Yace a cikin akwai Kabisa ko majhuli ne. Ali ibn Madini ya tabbatar da majhuli ne, Nasa'i ya tabbatar da majhuli ne zuwa ƙarshe. Kai ko kuma Musnad, bayan Imam Ahmad ya ka hadisi a cikin Musnad juz'i na 26 shafi na 30 daidai, Imamu Shu'aib al-Arnaut sai yake cewa ƙarƙashin hadisi mai namba ta 2190 ta 21,968 a Musnad na Imam Ahmad, Shu'aib al-Arnaut sai ya ce wa hadha isnadun da'ifun li jahalati Qabisa ibn Hulbin. Yace wannan hadisin bai inganta ba dan Qabisatu majhuli ne. Hukuma cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba juz'i na 2 shafin ta 308, al-muhaqqiq shi ma sai yake cewa shine a Sheikh Abu Muhammad Usama dan Ibrahim, ƙarƙashin hadisin sai yake cewa isnaduhu da'ifun fihi Qabisa ibn Hulb wa huwa majhulun wa Simak ibn Harb wa huwa mu'tarib al-hadith. Yace wannan hadisi mai inganta ba dan a ciki akwai mazaje guda biyu, na farko Qabisa ɗan Hulb majhuli ne shi, na biyu Simak ɗan Harb mu'tarib al-hadith ne. To da haka hadisin nan sannan Simaku ɗan Harb, ku koma cikin Ad-Du'afa wal Matrukun na Ibn al-Jawzi juz'i na 2 shafi na 26 tarjama ta 1552, za ku ja ta Simaku ɗan Harbu kana Shu'uba wa Sufyanu Thawri yudha'ifanihi. Imamu Shu'uba da Imamu Sufyanu Thawri duk sun ce Simaku ɗan Harb da'ifi ne. Qala Ibn Ammar: kanu yaquluna innahu yaghlat ويختلفون في حديثه. وقال يحيى: أسند أحاديث لم يسندها غيره. وقال أحمد بن عبد الله الجري الحافظ: كان في حديث كلمة ربما وصل الشيء عن ابن عباس وربما قال قال سوسة. وقال محمد يزوى دي كرشي صالح ابن محمد يضعف شماتي سماكو دان حرف ضعيف ne. عبد الرحمن ابن يوسف ابن خراش yace shi ba a cikin hadisin shi akwai rauni. Duk wa'annan malaman sun haɗu kan cewa Simaku ɗan Harb da'ifi ne. Nasa'i ya ce idan farada bi asali lam yakun bi hujja, duk lokacin da ya takaita da asali ba hujja ba ne, ku yi watsi da wannan hadisin wannan. Kuma ku dan haka hadisin shi ko ya kaɗaita da shi. Assalamu alaikum. Sai ruwaya ta takwas. Ruwaya ta takwas ita ce wadda aka amso ta kan Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su ga baki ɗaya. Wannan ruwaya ta zo a cikin Mu'jamul Kabir na Imam al-Awsat kai ne Imam at-Tabarani, al-Awsat juz'i na 3 shafin takara 238, lambar hadisi na 3029, طبعة دار الحرمين للطباعة والنشر والتوزيع. يكتب: حدثنا إسحاق ابن محمد الخزاعي المكي قال: نا يحيى بن سعيد بن سالم القداح قال: نا عبد المجيد ابن عبد العزيز ابن أبي رواد عن أبيه عن نافع عن ابن عمر. رواية عبد الله بن عمر، دان عمر ياتي وأن النبي الحمد لله وسلم قال: إنا معشر الأنبياء أمرنا بثلاث: بتعجيل الفطر وتأخير السحور ووضع اليمنى على اليسرى في الصلاة فقط. ابن حجر أتكم مجموع الزوائد ومنبع الفوائد جزء نبي شافن تكاري ده 55، طبعة دار الكتاب العربي، بيروت لبنان. سيتي: ورواه الطبراني في الأوسط وفيه يحيى بن سعيد بن سالم القداح وهو ضعيف. ذهبي da yazo a cikin Mizanu al-I'tidal nasa juz'i na 4 shafi na 378 sai ki tawaye Yahya ibn Sa'id ibn Sa'id al-Qaddah lahu manakira fat ya turbuɗe shi wuce. Haka na Uqayli ya kaji a cikin Du'afa kabir nasu juz'i na 4 shafin ta kana 44.
Yace ya Ibn Sa'id ibn Sa'id qadda fi hadisihi manakira fa zakar hadisa. Ibn Hajar ma ya kashi a cikin Mizan Lisanul Mizan nashi, juz'i na 1 shafin takarra na ainihin wato 442, taba'a ta maktab al-matbu'at al-islamiyya. Yace ya Ibn Sa'id ibn Sa'id qadda qala Daraqutni tafarrada bi nusqatin an Isma'il ibn Abi Uwais an Malik. Qala Daraqutni hadathana bi dhalika Abu al-Faraj عن ابن الحسن الأصبهاني الكاتب الأموي حدثنا أبو الحسن محمد بن عمرو بن شهاب ابن الهيثم بن سهيل الهيثمي المصري حدثنا إزوا قرشيت قال يا ليس بالقوي. To da haka taƙaice dai a cikin wannan ni kuma sai nake cewa bal a nan na bi ainihin wato hanyoyin da muhaƙiƙai waɗanda suka tabbatar da hadisin bai inganta ba ne daga bakinsu sun tabbatar da hadisin bai inganta ba, muhaƙiƙai kenan. To kuma ni kuma zan zo ta kaina bahasi na nima in ƙara tarwatsa hadisin. Ni an nake cewa bal fi isnadihi salasatu min ad-du'afa. A hadisin nan da'ifai uku ne ba ɗaya ba ne kamar yadda muhaqqiqai suka faɗa. Sun rage magana, ku biyo ni ku sha mamaki. Na farko akwai Yahya ibn Sa'id ibn Sa'id Kaddaki wannan da suka ambata, kun ji dai ne suka ce hadisin bai inganta ba saboda da shi. To akwai na biyu, akwai Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Rawat. Abdul Majid kin wannan ku koma Ibn Hibban kansa ya kashi a cikin Al-Majruhin nasa, Kitabul Majruhun min al-Muhaddithin, juz'i na biyu shafin ta 150, ɗaba'a ta Daru Sama'i lin Nashr wa Tawzi', tarjama ta 780, ke cewa Abdul Majid har zuwa ƙarshe ke cewa yarwi an Malikin wa abihi munkar hadith jiddan. Ibn Hibban ya ce munkar hadith ne ƙwaran gaske, yuqallibu al-akhbara wa yarwi al-manakira an al-mashahira fastahaqqa tarku. Yace matruki ne Ibn Hibban kansa. Wa qad qila innahu huwa alladhi adkhala abahu fil irja'i mata qawla al-mi'atayn bi qalilin. Ibn Hibban da ya ci gaba da subulbuɗa wannan bawan Allah wannan ruwaya ta Abdullahi dan Umar, ya ce wannan bawan Allah bayan munkarul hadith ne matruk ne. Yace wa huwa alladhi yarwi an Ibn Jurayj an Ata'in an Ibn Abbas qala al-qadariyatu kufrun wa shi'atu halakatun wal haruriyyatu bid'atun wa ma na'lamu al-haqqa illa fil murji'ah. Ku ji wani kirkiran hadisi. Ibn Hibban ya ce shi ne yake ruwaitowa hadisi wai Ibn Jurayj ya ga mishi, shi kuma daga Atawa daga Ibn Abbas, wai yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce kadariya wa'annan firka da ake cewa kadariya wai kafirai ne, shi'a kuma halakaku ne, haruriya yan biɗa ne, ba mu san ba gaskiya sai a murji'a. Ibn Hibban ya ce rawa anu hadhihi al-hikaya a Isam ibn Yusuf al-Bakhi wa hadha shay'un mawdu'un ma qalahu Ibn Abbas wala Ata'un. Yace wannan ruwaya da yake faɗa cewa kadariya kafirai ne, in shi'a halakaku ne, haruriya yan biɗa ne, gaskiya ba ta ko ina he yan murji'a. Yace ruwaya ce wanda take mawdu'atun, ƙarya ce tashi, maƙaryaci ne dama. Yan uwa mai ruwayar hadisin Abdullahi dan Umar, kun ji fa abin da Ibn Hibban da kansa ke kama shi da ƙarya. Yace Ibn Abbas bai faɗo da ruwayar ba, wala Tawus wala Aba'un bai faɗa ba, wala Ibn Jurayj shi ma bai faɗa ba. Bukhari shi ma ya kashi a cikin Abdul Afa Saghir shafi na 82, tarjama ta 239, yace Abdul Majid zuwa ƙarshe, yace a Maula al-Azdi kana yara al-ija an abihi ya zuwa ƙarshe, wa kana al-Humaydi yatakallamu fihi. Al-Mizzi ya kashi a cikin Tahdhibul Kamal yayi gaje-gaje da shi da dai zuwa ƙarshen malamai da baki ɗaya. Wannan kenan kamar na faɗa marwaita uku ne riɓaɓɓu a ciki. Kun ga na farko muhaƙiƙai suka tabbatar, na biyu kun ga na kawo muku shi da Ibn Hajar ya kace kace, Ibn Hibban ya kace kace da shi, da Bukhari ya kace kace da shi, da sauran malamai. To sai na uku akwai Abdulaziz ibn Abi Rawadin kin baban nasa kenan, shi ma Ibn Hibban ya kashi a cikin Kitabul Majruhin min Muhaddisin juz'i na biyu shafin taka 119, yake cewa da isnadinsa har zuwa kansa, yake cewa a taƙaice dai shi ma dai wannan za'ifi ne, bayan ɓata lokaci ba, ga hinan Ibn Hibban ya kashe cikin wato Majruhin min Muhaddisin. Ƙarshe dai Ibn Hibban yake cewa wannan Abdul Aziz kin Ibn Abi Rawad ya mutu, lokacin da ya mutu wa Sufyanu bi Makka, Sufyanu Sauri yana Makka.
Falam yusalli alaihi, ko sallah kin yi mishi, saboda ni a gurin sa baban musulmin kirki ba ne. Yace wa qala Abu Hatim radiyallahu anhu, Abu Hatim ya faɗa, Allah ya da shi, wannan ana nufin Ibn Hibban. Rawa Abdul Aziz an Nafi'in an Ibn Umar nuskhatun mawdu'atun la tahillu dhikruha fil kutubi. Yace wannan Abdul Aziz kin dama ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar nuska wanda take nuska ce gaba ɗaya mawdu'atun ta ƙarya, ƙarya maƙaryaci ne. Shi yasa muke ga muku ruwayoyin ƴan kawalu mafi yawancin su na ƙarya ne. Ka kasa su kashi 10, kai kuma ruwayoyin da malam jama'a yake bai ɗazu wajen 10 sha hakin nan da yake kamar da yake faɗa ko 20, gaba ɗayan su in ka kasa kashi 5 ko kuma ka kasa kashi 6, 5 gaba ɗaya na ƙarya ne. Ɗaya ne zai tsira ya zama to da ifi ɗayan. To da kun ji abin da Abu Hatim da kansa yake faɗa a ruwayar Abdullahi dan Umar, ya ce dama wannan bawan Allah ya saba yi wa Abdullahi dan Umar ƙarya. Da haka ya ce dama rawa an Nafi'in an Ibn Umar nuskhatun mawdu'atun, dama ya sharu yana kawo nuska ta ƙarya wanda la ta hillu zikruha, ambatanta ma bai halatta ba a cikin littafi illa ala sabil itibar. To wannan ya ce ruwayar Abdullahi dan Umar, kun ji ne maƙaryata biyu a ciki da da'ifi ɗaya a ciki. Me za mu karɓa ciki?
Alhamdulillah yan uwa, an saurari karatu daga bakin maulan namu Ashek Dr. Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya, wanda aka yi a bisa matsalar ƙabalu da sadalu. Ga mai neman wannan karatuttukan sai a tuntuɓe mu akan lamba 994 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba. Assalamu alaikum.